Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da sallama muka shiga gidan da yake ciki da 'yan uwan Halima. Kallon su yayi domin bai san da zuwan su ba. Riƙo hannuna ya, sannan ɗaya hannun yana riƙe da jakata. Ya kalle su, su ma shi suke kallo. Bai ce musu komai ba, ya nufi ɗakin shi da ni. Muna shiga ya ajiye jakar hannun shi. Ajiyar zuciya sauke tare da yin kwafa. Lafiya? Lafiya lau, ya ce zai wuce. Riƙo hannun shi ne tare da girgiza mishi kai. Allah yana fushi da masu raba zumunci. Amma sai a gaya min ai zuwan su ko? Wannan kuskure ne, karka ce zaka tozarta ta mana. Baƙinta ne kuma ƴan uwanta ne. Idan duniya da gaskiya bai kamata ta yi mata haka ba. Na yi mamakin yanda ka yi mamakin yanda na fahimci halin da ka shiga ko? Dan Allah, idan har abin da ka faɗa min dan na kwantar da hankalinka na zo nan, to kar ka je. To munafuka haɗamammiya, ba za ki bar min shi ba ko? Yanzu ya dawo, ƴan uwan nama ba zai fito ya gaisar da su ba? Ƴar iska karuwa kawai wacce ta gama bin maza. A fusace ya juya tare da kallonta, a hankali na rungume shi ta baya. Hoti, karkai mata magana kaci. Huci yake kamar zai dake ta. Mai bi, sake ni. Wani mahaukacin dariya ta sake tare da nuna shi da yatsa. Wannan ce bi ɗin taka? Yes, ƙwarai kuwa, ita ce. Ta cancanci gaya mata hakan ne. Kasa magana ta yi tana kallon su, da sauri ta fita. Shan gaban shi ne tare da cewa ba a haka. Ta ya za ka gaya mata wannan sunan a gabanta? Riƙo hannuna ya tare da zaunar da ni yana kallon fuskata. Kar ki damu, ina tare da ke, babu macen da za ta wulaƙanta ki matuƙar kina matar Ahmad Balara'is. Sakin baki ne ina kallon ikon Allah. Yaushe Ahmad ya gama gaya min cewa Halima yanki ce ta rayuwar shi? Wato su maza halinsu sai su. Ni tsoro ma ke bani idan ya faɗi wani abu. Yanda nake mishi kallon tsoro shi ya bashi dariya tare da jan kumatuna yana faɗin. Kar ki damu, abin da na faɗa miki gaskiya ne, ya faɗa tare da riƙo min hannu. Tura shi na yi ina kallon shi na ce, me haka kuma? Dan ka samu ma ana wani kula ka shine har da zaƙewa? Ka kula fa. Shikenan fresh, bari in shiga kicin da kaina, yau zan miki girki. Ina zaune a gurin ya fita ya bar ni a ɗakin. Ahmad ya maida ni kamar wata sauna, haka ya fita. Hankali na nufi ban ɗaki ne wanka. Karuwa yar iska da ta gama bin maza. Murmushi ne tare da nufar gurin kayana, na ɗauki gajeren wando na ɗauka na saka. Sai wata ƴar ƙaramar vest da na ɗauka mai kama da bura wacce bata sako min ba, na gyara gashin kaina tare da fakin ɗin shi gefe. A hankali na ɗauki kayan kwalliya ne, muguwar kwalliya mai ɗaukar hankali. Takalmina na saka heel, turaren shi na fesa. Nufar hanyar falo ne, suna zaune ana ta hayaniya. Ganin na fito yasa suka juya kaina. Dama ban ɗora wani ɗan kwali ba. Wani irin ban na ɗauka na ɗora a kaina. Baki na ɗauke da wani irin cingam ina taunawa. Domin dama ina sanar saka shi a bakina. Ban kalli inda suke ba, na nufi kicin ɗin. Baby, me kake dafa mana ne a kicin? Na faɗa ina ɗaga murya. Juyowa yayi tare da kallo na, mika min hannu yayi tare da murmushi. Da sauri na isa, aiko ya ɗauke ni tare da ajiye ni a kan teburin kicin ɗin. Ina murmushi ina kallon shi. Kalli abin da nake dafawa. Murmushi ne yana faɗin, da bai kai mana wannan ba ma. Ai da mun tafi waje za mu samu mu ci abin da muke so. Ko kuma mu yi take away ko? Sako da ni ya tare da cewa kin kawo shawara. Ya ja hannuna muka fita. Cikin ɗakin ya shiga tare da buɗe akwati na ciro min a baya na saka, sannan muka fito a falon na same su. Kar na dawo na samu kowa a gidan nan idan ba ke ba. Lalle kuwa sai dai mu tafi tare. Gilas ɗin shi ya saka kamar yadda na saka ni ma, ya ce idan kin ga dama ki fi ruwa gudu, idan kin manta akwai saki biyu da suka rage. Ba saki biyu suka rage ba ko? Ko kuma ɗaya ne dai, ni na manta, ke zaki iya tunawa saki biyu ne ko ɗaya ya rage miki. Tunda ya faɗa mata haka ya ja hannuna muka fita. Tunda muka fita daga gidan ba mu dawo ba sai magariba, domin daga nan gidan abokin shi muka wuce. A nan muka zauna, matar tana da kirki sosai. Da za mu dawo ta ɗauko min leda cike da kayan kwalliya da kayan gyaran jiki.
Haka ne ta mata godiya. Yauwa Maman Himla, mun gode sosai da wannan hidimar. Yallaɓai, babu komai, muke da godiya. To mu za mu tafi, sai na ga saƙonka. Insha Allahu za ka gani, ai komai ya kammala. Haka muka fito suna hirar kasuwancinsu. To wallahi ke kika san inda dare miki tab. Daga zuwa tafi ƙarfinki, nawa Ahmad ɗin yake ko uwar shi ai bata sha da ke ba, balle wata matar cushe. Wata jijjiga take yi irin na an zuga ta. Ba su kwana a gidan ba domin yadda suka fahimci Ahmad ɗin da ba shine a yanzu ba, don haka suka tattara suka bar gidan. Mun shigo yana riƙe da jakata, sai murmushi nake yana bayana. Hoti, zo ka goya ni don Allah. Ni na gaji da tafiyan nan. Na Allah babu wawaye a gidan nan, Allah ya sa dai sun tafi. Akwai mana. Mun shigo gidan yana riƙe da jakata, ni kuma ina bayan shi. Murmushi nake yi ganin mun shigo gidan, ba dai ta ce mun karuwa ba, to za ta ga karuwa. Cewa ne, "Baby, dan Allah goya ni, ni na gaji da tafiya." Wai babu swimming pool a gidan nan ne? Caye akwai mana, zaki ne? Ca ne ƙwarai kuwa. Haka ya juya na bayan shi ina dariya. San babu cin zarafi domin ma ba ta falon, don haka a ɗakin shi ya kai ni. Yana ajiye ni na cire a baya jikina na wuce ɗakina domin dai dama ina da kayan shiga ruwa, saboda a rayuwata ina son na gani a swimming pool ina wanka. Ina sawa na ɗauki hijabi na na zura na fito ina zagaye gidan domin neman wajen. Daga nesa na ji maganar shi yana cewa gashi nan. Towa wajen ne na aje hijabi na a gefe, aikwa na faɗa ruwan ina yi cike da nishaɗi. Shi kuma yana gefe ya zura kafafuwansa a cikin ruwan yana kallo na cike da nishaɗi. Yanda nake wanka na cikin jin daɗi. Bayan na gama wanka na na koma ɗaki, Ahmad yana take min bayan da kasan sarki da bawansa. Yana ta jana da magana da faɗa, amma na ki kula shi. Duk yayin da na kai ga kin kula shi sai da Ahmad ya ja hankali na. Kamar dai da kokawa da dambe haka sai da ya kai ni ƙarshe. Ƙarshe haka dai yayi nasara a kaina. Daga ƙarshe baccin wahala ne ya ɗauke ni. A baccin ne mafarkin Badi'atul Nur tana mika min abin da aka saka min a bakin mahaifata. Ai na gaya miki zan cire miki shi, na haka gashi nan na cire abinki, sai kuma abu wani sarkin. Ki kula, na yi miki haka ne domin samun maslaharki. A cikin baccin nan haka ne fada da ita, ta tayi ta tafi ta banni tana murmushi. Sai da na daɗe ina bacci wajen dab da la'asar tukunna na farka, shi ma ƙarar wayata ne ya farkar da ni saboda yunwa da nake ji. Ki fito ki amshi abinci ne miki oda, don na san har yanzu haushi na kike ji. A hankali na miƙe ina sauke ajiyar zuciya, na saka doguwar riga da wani mayafi na fito na isa bakin ƙofar. Can waje na hango wanda ya kama abincin ana ta mai tambayoyi. Ƙarasowa ne na karɓa na koma cikin gidan. Ina shiga falo na samu Halima tana zaune. Barka da rana. Barka da karuwa, dama haka kika iya kai namiji duniyar karuwanci ko? Murmushi dai domin ta zo inda nake buƙata. Yanzu ina jin yunwa, bana ma son magana idan ban ci abinci ba, na wuce ta kawai. Karuwa kawai. Ban damu ba, amma kuma da zafi fa. Abincin na ci domin babu abin da zai hana ni cin abincin. Ina cike da abubuwan da take faɗa min. Saboda ƙyale ta kawai nake yi. Ina cikin cin abincin ne na ji kamar abu ya zubo mini. Tashi ne na shiga ban ɗaki da sauri, ai kuwa robar bakin mahaifar ce ta fito, sai jini da ya biyo baya. Gyara jikina ne ina zaune a hankali na tuna mafarkin da na yi. Ban zata da gaske ba ne, sai da na buɗe wardrobe ɗina na ga magani. Domin a mafarkin ta ajiye min magani ne a cikin wardrobe ɗin, ta ce idan na ga dama in sha, shine maganin da zan gyara kaina. Sai da na ci abincin sannan na sha magani. Tunda na gama na tashi tare da kiran wayar shi. Yau ke ce kika kira ni? Ai ba wani abu ya sa ni kiran ka ba, kawai zan tambaye ka kayanka kala nawa zan zuba maka a cikin akwatin. Oke, ki saka min kala 5, gani nan ma zuwa, ki shirya naki kawai, idan na zo zan ɗauki wanda zan saka, ya faɗa min. To kawai na ce na kashe wayar sannan na shiga haɗa kayana. Ban gama ba ya shigo, miƙewa ne na amshi kayan hannun shi. Barka da dawowa. Yauwa Hoti, ya jikin naki? Yau baki ɗaya da tunaninki na wuni. Sakin baki ne tare da cewa awaba.
To da sauƙi, ba na hanya na wuce. Ke kam kamar mai aljanu wallahi. Au baka sani ba? Na tambaye shi sannan na ci gaba da haɗa kayan. Oke ma na fahimci abin da yake saka ki fushi. Lokaci lokaci dai, wata ran a ganki kamar ta Allah, wata ran kuma uwar fushi. Ahmad, ba na son wulakanci. Me kuma zaka kuma ɗauka a jikina in dai ba so kake yi ka lalata min rayuwa ba? Duk yanda na kai ga son kare jikina sai da ka gama da ni, to kuma me zaka ce min? Ni ka matsa ka bani wuri dan Allah in yi abin da ya dace. Dariya na bashi domin shi kan bai ga abin da ya faɗa wanda zai bani haushi ba. Sai dariya yake min, ni kwa na tamke fuskata. To me na wani ɓata rai kamar na ce zan yi miki wani abun? Sai wani ɓata rai kike, kina cicika, kina batsewa, kina faɗan dole. Bayan ya gama tsokane-tsokanen shi, wanka ya nima na shiga ne wanka, na ɗaura bakara baya akan kayana, ya jawo akwatin muka fito. Tana kallon shi. Halima, za mu duba umma na, gashi ba za mu wuce sati 2 ba. Idan akwai abin da yake buƙata zan turo miki, akwai wanda zai kawo kayan cefane. Komai na saya za a kawo insha Allah. Sai me? Kallon shi ta yi tamkar za ta yi kuka, ta ce mishi saura ka saki wannan munafukar da ta iya saka ka a ɗaki da rana tsaka saboda rashin kunya. Ahmad, kai ne ka ce min ba za ka iya rayuwa babu ni ba. Da bakin ka ce ba za ka taɓa kulawa wata mace ba. Ahmad, yau ka samu matar da kake nuna wata irin soyayya tamkar ni ba mu taɓa yin soyayya ba. Ji fa yanda kuke rashin kunya kirikiri a gaban mutane. Jiya nan haka kuka fito a gaban ƴan uwana kuka ce min mutunci. Murmushi yana kallon yanda take kuka tana faɗan magana. Ke ce fa kika ce min ba da amfani, ke kika ce min ban iya komai ba. Ta ya zan mantar da ni, ta ya zan manta abin da kika faɗa min? Bayan tun kina budurwa tare muka yi soyayya. Ni na san ki a matata, amma kika iya faɗa min baƙaƙen maganganu. Shekara nawa muna tare? Oke, idan na da za mu yi magana, zan kai ta ga umma, kin gane? Haka ya wuce hannuna riƙe da jakata yana bin bayana. Da gudu ta rungume tana kuka da ihu. Tabe baki ne a raina ina cewa can ga su gada. Tsoho ya ga kiɗan maraba. A haka kika raine shi kuma haka zai bi da ke. Saboda haka can ta matse muku. Juyawa ta yi tare da kallo na. Ki yi haƙuri, idan na dawo za mu yi magana, na ce. Ni ba na son wannan koke-koken. To ya zan yi da gidan nan? Ni dai fita ne na bar su, ban san yadda suka kaya ba. Ya fito ran shi a ɓace. Ni ma tura mishi baki ne na ce hoti me na yi kuma? Ai na zata dan babar Halima ta ɓata maka rai. Ba zai sa ka sauƙi a kaina ba ko? Tunda ba ni na tura ba ni na ɓata maka rai ba. Tsare gida ya ƙara yi yana kallo na. Wannan yarinyar ita ma fa ta iya rashin mutunci. Kalli yadda ita ma take nema ta yaɓa mishi bakar magana. Insha Allahu babu abin da zai sa na huce haushi na a kanki. Sabida me zan yi hakan? Ai ba ke ce kika bata mani rai ba. Ke ce macen fa da ta sanya ni farin ciki a lokacin da na fidda tsammanin samun mace irin ki. Na san Umma ta yi fushi da ni a lokuta mabambanta, amma lokaci guda kika share mata kuka ta hanyar amsa aure na. Na wulaƙanta ki, na sa ki kuka, na miki abubuwa da yawa. Na jefe ki da kalmomi masu yawa da zafi. Ba wai bana son ki ba ne, a'a ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Iya abin da zan iya miki, shi zan yi miki yanzu. Murmushi ne domin yanzu ya dace na kama wuyan shi na kuma nuna mishi ƙauna, amma akwai lokaci. Ba zan sake na bashi damar da zai shiga damuwa ba, kawai zan riƙe hakan ne sai mun dawo daga gurin Umma. Haka muka isa airport har muka gama komai tare da barin ƙasar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.